To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da zuwa tasha mai albarka. Tashar da take kawo muku abubuwa ingantattu da cikakkun bidiyo da cikakkun bayanai. To mai saurare, ku tsaya ku ji abubuwan da suka faru a mutuwar waɗannan manya-manyan jarumai, kuma kowane jarumi mutuwarsa ba ta zo haka ba, ta zo da sila. Idan yanzu ka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV ta ku ce nan. Jarumin da aka fi saninsa da Moɗa ya samu akasi na ciwon suga bisa yadda aka yanke masa kafa. Shi kuwa wannan na kusa da Moɗa, wannan jarumin da kuka san shi kuma kuke kallon bidiyon sa, ba komai ne fara shi ba face ciwon jiki. Hakan ne isa Irami ya kare ya kamar ba zai kai labari ba, kuma daga baya ya ce gagarin ku nan. Wanda aka fi saninsa da Lawan SK, shi ma ya samu hatsari na ciwon ciki da ciwon kai bisa yadda aka yi hatsari, kuma daga baya ce shi ma gagarin ku nan. Shi ma ɗaya jarumin ya samu azdan na ciwon hanci bisa yadda fuskarsa da hancinsa ya gaiga, shi ma daga baya ya ce gagarin kunan. Jarumar da aka fi saninta da Kin San Wanka, ita ma ta rasa rayuwarta bisa yadda ciwon ƙirji ya zama to ajalinta. Ire-iren irin wannan jaruman sun samu akasi ne da suka rasu, ba wasu rasu ne far ɗaya ba, wasu abubuwan da suka faru, wasu azdan ne ya taɓa su, wasu kuma azdan ne, wasu kuma ba wasu ba azdan bane ba, wasu ciwon ciki ne, wasu kuma ciwon zuciya, wasu kuma hatsarin mota, wasu kuma ciwon gangar jiki ta same su. Mutuwar Rabilu Musa Ibro ba kuma ne yasa ya mutu ba face ciwon ƙoda. Shi kuwa mutuwar Cinnaka, dalilin mutuwarsa ciwon zuciya ne. Mutuwar Esinu shi ma hatsarin mota ne isa ya ce gagarin kunan. Mutuwar Balaraba matar Kumurci, ita ma hatsarin mota ne. Mutuwar Hafsa Maina, ita ma ƙoda ce. Mutuwar ɗaya jarumar da basuranta yake da wahalar fare, ita ma ciwon cinya ne yasa ta ce gagarin kunan. Ƙire-ƙiren jerin jaruman da suka rasu sun rasu ne bisa yadda daga 2019 zuwa yanzu an samu sama da mutum 75 sun rasa rayuwarsu a masana'antar Kannywood, bisa yadda duniya ta Kano ta ji mutuwarsu kuma ta jijjiga da mutuwarsu, bisa yadda aka rasa rayuka saboda sama da mutum 75, mazansu tare da matansu. Wannan mutanen da suka rasu sun rasu ne kowane da mutuwarsu kuma da sababi kuma da dalili a rasuwar tasu. Hakan ne isa aka ɗauko bayanan su da cikakkun bidiyon su saboda a neman musu abubuwa kuma a neman musu rama a gurin Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. Bisa inda musulmi ne kai ka cibis da bidiyon nan, ya kamata ka ji tausayin su, kuma sannan ka mana liking, kuma ka danna mana ƙararrawa, saboda tabbatar da abin ya taɓa kuma abin ya taɓa rayuwarka, inda musulmi ne ko kuma ke musulma ce. Abubuwan da aka rasu rasuwar tasu ta jijjiga hankalin al'umma baki ɗaya bisa yadda suka rasu ba a zato ba, kuma ba a yi tunanin mutuwar tasu ba. Duk da ita rasuwa dama da rasuwa da arziki da tsautsayi ai du zuwa yake, amma mutuwar tasu ta jijjiga hankali al'umma kuma ta tashi hankalin al'umma da ke faɗin duniya, ba ma iya masana'antar Kannywood ɗin ba. Mutanen da suka rasu suka rasa rayukansu, sai neman afuwar ku da yafiya a gurin al'umma musulmai baki ɗaya bisa yadda ake musu barar addu'a. Idan ka yi kicibis da wannan bidiyo, ka musu addu'a kuma ka kyautata musu zato kuma ka kyautata rahama a gare su, saboda kai ma ko dan kai kai abin da Allah ya ce, saboda kai ma baka san wane ne zai taimake ka ba, kuma kai ma baka san wane ne zai maka addu'a ba. Manyan manyan jaruman da suka rasa rayuwarsu sun rasa rayuwarsu bisa yadda suke tsaka da al'amurorinsu, amma Ubangiji ya ce lokaci ya ƙare. Tsofaffin jarumai guda uku wanda suka rasu su ma dai a ciwon zuciya da ƙoda ga su nan. Baba Mai Aya, ita ma ciwon zuciya ne. Ladidi Muhammad, ita kuma ciwon ƙoda ne. Bisa yadda aka ga mutuwar tasu ta zama tamkar kamar kusan iri da daga ciwon zuciya sai ciwon hanta sai ciwon ƙoda. Manya-manyan jaruman sun fi rasuwa ta wannan makasudin. Ko menene ummul abaisar rasuwar tasu da wannan cututtukan? Oho, ku biyo mu a cikin bidiyon nan domin ku ji abubuwan da ya sala rasuwar tasu suke mutuwa ta wannan sigogin daban-daban kuma iri ɗaya.